هو الله الذي لا إله إلا هو.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه
الرحمن الملك القدوس
ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل عملنا كلها صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masoya maza da mata har ma da makiya, ina muku fatan alheri baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna baki ɗaya, ya kuma ƙara mana aminci da zaman lafiya a cikin rayuwarmu. A cikin wannan shafi namu ta Miftahul Huda, da kasancewa yan uwa za su ga mun canza sunan wato ainihin shafin namu mai da shi Asali Islam TV, saboda ya ba ma mutane saukin searching nashi ba tare da sun yi dogon rubutu ba. Wannan shafi namu Miftahul Huda a cikin shirin Addinin Ka Tsiranka, kamar yadda muka saba kawo muku wa'annan shirye-shirye a koda yaushe. Ba za mu gajiya ba, kuma ba mu fata ku gajiya wajen bibiyan wannan shiri domin mu amfana duniya da lahira. Wannan shiri na yau ya zo mana da halayya na wani bawan Allah wanda duk duniya babu kamansa, wanda in zai magana babu wanda ya kai maganarsa, babu, cike take da hikima. In zai magana cike take da hikima, kuma duk duniya ba wanda ya kai shi kyau da kyawun hali. Idan zai maka hukunci zai maka adalci. Idan zai yi zance, zantanta cike take da adalci da ilimi da hikima. Wannan bawa ba kowa ba ne face Muhammadun Rasulullah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fiyayyen halitta da Allah da ya ke cewa babu wani mutum da ya yi sa wanda yake mafi alheri irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haihuwarsa ta zama duniya alheri. Lokacin da aka haife shi duniya ta cika da haske, a lokacin da ya rasu duniya ta yi duhu. Ne muna missing ɗin masoyinmu, mai ceton mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da yaushe musulmi ana so ya koyi da wannan fiyayyen halitta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zaka yi koyi da shi ko zaka bi shirya, san baka bi shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za ka samu tsira ba. Shiryan manzon Allah ita ce shirya. Kuma Allah da kansa ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku shiryu. Wannan shiri zai dan kawo mana dan takaitaccen wasu halayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tsakaninsa da makiyansa da masoyansa da duk wani da ɗebo halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su ɗebo ba a cikin tarihi. Da haka kaɗan ko mu ce ɗaya, biyu, uku. Da haka halayyar manzon Allah abin koyi ne a gare mu musulmai baki ɗaya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabbansa. Wani mutum sai ya zo masa da wato ainihin inabi, ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa hannu wannan ka mashi wannan inabin, yana zaune yana kallon idan manzon Allah, yana kallon fuskansa. Annabi ya ɗauko inabin nan sai ya sa a baki yana ci. Duk abin da za a kawo manzon Allah bai cinyewa sai ya masa habbansa bismillah. Wannan kara manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ci inabin nan, ya ci, ya ci, sahabbai suna kallo, shi ko wannan bawan Allah yana kallon annabi yana ci, yana jin daɗi, yana farin ciki, annabi ya ci kyautansa. Har annabi ya cinye tas bai masa habbansa bismillah ba. Bayan annabi ya gama cinyewa ya samu wannan bawan Allah albarka ya wuce, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ka kasance duk abin da aka kawo mana alheri kana yi mana bismillah, amma wannan karan an kawo ka cinye baka mana bismillah. Sai annabi sai ya murmushi da fuskansa kamar hasken wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ayya, wannan inabin da aka kawo tun a cin loman farko na ji akwai bauri, akwai bauri. Idan na bari ɗayan ku ya sa hannu ya ci, to zai fallasa wanda ya kawo inabin, ba zai ji daɗi ba. Ya kawo abu ba a ji daɗinta ba, ko kuma an nuna abin da ya kawo ba mai kyau ba ne. Da aka yi sa na daure ni na ci dan in faranta masa rai. Kun ga ko ba za ku iya daurewa ku ci ba, face sai kun ce, kashi ya Rasulullah, akwai bauri, wanda ya kawo wannan abin kawo mai bauri. Amma na rafa masa asiri saboda ran shi ya fari, ba kyau ka ɓata wa musulmi rai, musulmi rai. Allahu akbar. Ina ma dai musulmai za su yi koyi da hali irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake cewa ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat, annabi taba aibanta abinci ba. In ishtahahu akalahu wa in karihahu tarakahu.
Annabi in yana marmarin cin abinci, in ya masa zai ci, in bai ci zai bari. To don haka wannan mizani ne a cikin rayuwar manzo Allah da ya kamata kowa ya auna ya kuma ya amfani da shi. Bayan haka, a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata rana da wani ya zo ya same shi, ya ce, ya Rasulullah, dan Allah ka taimaka mana abu kaza ban da shi. Annabi ya ce, wallahi ni ma ban da shi, amma ka je wajen wani ka ce ya baka in ji ni. Allahu akbar. Sahabbai da suke mutumin ya tafi, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, da dora maka nauyi mai hukuntun da bai baka da shi ka ce haƙuri sai ka sa ya je wajen wani. Ya Rasul, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ba ku gane ba, ba na so in hada mashi kaskanci biyu ne, ga roƙo ga rashin samu. Ai gwara a roƙa a samu. Da haka shi yasa na je gwara da ya roƙon ya ga ya samu a bisa ce babu. Ba irin halin da muke ba yau, mutu ya zaci da Allah ba na taimaka mu da kaza, sai mu ce daji ka zo, daji ka zo da ka samu. Yana baya daga cikin halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗin magana ma mai daɗi yana daga cikin alheri wanda annabi ya ce sadaka ne, wal kalimatu tayyiba sadaka, kalma mai daɗi ma sadaka ne. Daga cikin halin manzo Allah, wata rana ana sallah, wani ya atishawa. A cikin sallah in atishawa ba a yin hamdala ko gaisuwa a ci ko yarhamakallah. Wani yayi kuma sai aka cikin sallah hakan ta faru da shi kuma sai yayi. Wasu sahabbai suna cikin sahu, sai suka wani ya dungure shi, wani ya dungure shi haka, a nuna mashi abin da ya bai kyauta ba. Wani ya harare shi a cikin sallah. Bayan ya yi da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, waye wannan atishawa? Ya aka ce wane ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kaga cikin sallah nan irin abubuwan nan ba sa inganta da wannan sallah, ba a yin sa a cikin sallah, ka ka gyara. Mutumin ne ya ji daɗi ya ce, wala duk tun da nake duk duniya ban ga wanda ya iya wa'azi irin manzo Allah ba, ya iya hikima. Anas bin Malik ya ce, na taɓa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa hannun da na taɓa dijaje da alhariri da waye, ban taɓa hannun da ya kai hannun manzon Allah taushi ba. Yadda hannun manzon Allah yake da taushi, haka zuciyansa yake da taushi. Kuma ganin Allah ga kyau ga fara'a, ya ganka zai maka fara'a. Wata rana Anas bin Malik ya ce, na fito, wata rana na fito daren 15, irin wata ɗin nan ta haske a sama, sai na zo na kalli fiskan manzon Allah. Wai yau na ce sai na gwada tsakanin fuskar manzon Allah da hasken watan nan wanne ya fi. Sai in kalli fuskar manzon Allah, sai in kalli wata, sai in kalli fuskar manzon Allah, sai in kalli wata. Ya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi fuskar manzon Allah ta fi wannan watan haske da kyawu. Allahu akbar. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa daga cikin halayensa akwai afu, akwai rangwame. Lokacin da ya je Ɗaifa aka masa jifa da duwatsu, a wato ainihin mala'ika Jibril ya ce, Allah ya turo ni in yadda kake so. Annabi ya ce, kar a musu komai, ina fata a samu wanda za su musulunta nan gaba a cikin zuriyansu. Ta'if, wallahi Jibril kansa sai dai mamaki na ce, laqad sadaka man sammaka raufur rahim. Wallahi wanda ya sanya maka suna raufur rahim ya yi gaskiya. Yasa duk in ka shiga karanta Qur'ani, dukkan halin manzon Allah ne a ciki. Duk wanda ya koyi da manzon Allah ya shirya, wanda ya ki koyi da shi ya bi son zuciyarsa ya ɓace. Allah ta'ala ka ba mu daman koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan shiri zan kawo zan takata, muna sanar da jama'a cewa za mu buɗe filin tambayoyi zuwa anjima insha Allah ta'ala, domin mutane su riƙa bibiya su je tambayoyi, kuma za ku yi aje tambayoyinku a ƙasa a wajen comment domin mu tsinta wanda za mu iya amsawa gare ku domin su mutane su amfana insha Allah ta'ala. A wannan shiri naka na addinin ka tsiranka, muna kwadaitar da masu ci gaba da yin subscribe a wannan channel din namu Sadar Islam TV domin ci gaba da samun abubuwan da muke faɗakarwa. Ku subscribe da alaman ƙararrawa. Da aka nake cewa subhana.
بسمة العيد في الثغور الحسان تبعث الود مع حداء التهاني، روعت بهجة الأنام طيوبا من شذا الياسمين والأقحوان، من شذا الياسمين والأقحوان. غرد العيد وتباهى حضورا بين أفنان روضة الأرجوان، فتهادت بلابل السعد تيها شاديات يصغن أحلى الأغاني،